Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Boom. Labari da ɗumi-ɗuminsa. Ƙasar Saudi Arabia ta rattaba hannu kan yarjejeniya tsakaninta da ƙasar Amerika wajen gina me ake cewa nukiliya ta wutar lantarki wadda take aiki da uranium. Ina nufin wutan nukiliya wadda take aiki da uranium. Ƙasar Saudi Arabia da su da Amerika su rattaba hannu kan ma'aikatan Amerika za su zowa saboda su fara wannan aiki na nukiliya na fitar lantarki. Abinda suka gai, Amerika ta rattaba hannu na cewa Saudi Arabia za ta fara neman uranium, sannan za ta yin haɗin gwiwa da ƙasar Amerika wajen gina wannan fitar ta nukiliya kamar yadda suka gai. Futa ina nufin ta uranium. Labari na gaba, kun san a jiya ƙasar Amurka ta kai hari a sansanin sojojin ƙasar Iran, wajen cibiyoyin sojoji na ƙasar Iran. Saudi a me ake cewa Amerika ta kai harin soja can. Lokacin da Amerika ta kai wannan hari na soja, a wannan lokaci ƙasar me ake cewa Iran ta halba jirage marasa matuƙa a sansanin sojojin ƙasar Amurka, abun da ya kama abun ga Kuwait da Bahrain da duka ƙasashen nan. Ƙasar me ake cewa Iran ta kai farmaki a wannan wajen. A lokacin da ta yi farmaki da ta ƙare, abun da kakakin sojan da me ake cewa wanda yake jagoranta sojawa wannan, me ake ce mishi, a takardar da suka fito suka ce, na farko Amurka ta kai musu hare-hare a sansanin cibiyoyinsu na soje, sannan su kuma su ma sun rama a sansanin cibiyoyin soja na ƙasar Amurka wanda suke Kuwait da wa'anda suke Bahrain. Wannan kakakin soja abun da ya gayyace, Amurka idan ba ta daina kai musu hare-hare ba, ya ce idan Amurka ba ta daina kai musu hare-hare ba, mashiga Hormuz za su rufe ta gaba ɗaya gaba ɗaya. Suka ce ko jirgi guda ba za ya fita ya je ya kai mai ko gas kasuwar duniya ba. Suka ce za su rufe wannan hanya gaba ɗaya, kowa ya rasa. Suka ce kuma duka wanda yake son wannan hanyar ya biyo, dole ne sai ya biyo ta Iran, ya nemi alfarma da Iran kafin ya fice a wannan hanya. Suka ce idan Amurka kuma ta ci gaba da kai musu farmaki, to abin da zai biyo baya, wannan mashigar za su rufe ta gaba ɗaya gaba ɗaya, babu jirgin da zai ficewa a duniya wanda za ya je ya kai gas ko ya kai man fetur zuwa kasuwanni na duniya. Abin da suka yi gargaɗi kenan. Labari na gaba, ƙasar Faransa, Emmanuel Macron ya tara 'yan majalisa da kowa da kowa, ya ce sun aza doka akan mutanen da suke TikTok da Instagram da sauran yanar gizo na cewa sun tsaida magana, duka matashin da bai kai shekara 15 ba, to ba za ya ƙara buɗe wa'annan barnamus application a cikin ƙasar Faransa ba. Wannan dokar suka ce za ta fara aiki a ƙasar Faransa. Suka ce duk matashin da bai kai shekara 15 ba, za a hana masa buɗe yanar gizo na me ake cewa TikTok da sauransu, Instagram da sauransu dai. Abin da suka gayi. Labari na gaba kuma, sannan kuma Amurka ta ce tana nan tana bincike akan yadda Iran ta yi kai wa wasu hare-hare. Tana nufin tana bincike na sirri ta ina ne ƙasar Iran ta samu bayanai na sirri har ta iya kai wannan hare-hare. Amurka ta ce tana zargin ƙasar Rasha ce ta bata bayanai na sirri. Ka san kullum Amurka tana dibin kowace ƙasa jahilar ƙasa ce, ba ta iya nema ma kanta bayanai na sirri, dole sai ta laɓe da wata ƙasa. Ƙasar Iran ba jahilar ƙasa ce ba kamar sauran ƙasashe na Larabawa ko kuma sauran ƙasashen Afirka. Ƙasar Iran ma'ilmanta ne, mayaƙa ne na da, kuma suna da ilimi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana Wa qina azaban nar.